Shaiɗan ya kasance yakan ƙetare tun daga sama ta ɗaya har ya kai sama ta bakwai. Amma a shekaran da aka haifi Annabi Isa, shaiɗan iyakan shi sama ta huɗu ne, ba zai iya ƙetare sama ta biyar ba. Kun ga cewa iyakan shi sama ta biyar ne, amma lokacin da aka haifi Annabi Muhammadu zaɓaɓɓe amma taɓa, to baya iya ƙetare ko sama ta ɗaya. Wanda shaiɗan ya ga ka a to mishin me ke faruwa? Yana ƙetare sama ta bakwai, yanzu ya daina. Da yana ƙetare har sama ta huɗu, ta biyar ce ba iya, ta ma yanzu ya daina, yanzu ta ɗayan ma ya kasa. To shi me ke faruwa ne? Shaɗan ya wani kururuwa, ya ihu. Daga nan sai jama'an shaɗan, mutanen shaɗan suka taru, suka ce ma shaɗan cewa allazi afzaka ya sayyidina, shin menene ya razana ka, ya tsoratar da kai, ya kai shugaban mu shaɗan? Ya ba su labari da cewa hakika akwai wani babban al'amari da ke faruwa a wannan ƙasan. Ku je ku fantsama, ku bi duk gari gari ko ina, ku dubo min cewa shin me ke faruwa a wannan ƙasan. Bai faɗa musu ba, kawai sai su je su dibo su fantsama ne. Suka ce to, suka fantsama, wannan ya je nan, wannan ya je nan, haka duka suka dawo ba su samu labari ba ga baki ɗayansu. Ya ce tuna shi, wannan aiki na ne, ko ku kai wannan matsayin ba. Shi ɗan ya je shi ko fantsama, ya je nan, ya je nan, bai samu ba har sai da ya kai haramin garin Makka. Daga cewa haramin garin Makka dukkan ta mala'iku sun kewaye ta, sun zagaye ta. Ya nemi kawai misali ya je kutsa, kawai je kutsa, mala'iku suka dawo da shi baya, ba zai kutsa ba. Daga nan ya ga cewa an hana shi kutsawa, sai ya san yadda zai, sai ya suffa ta tsuntsu, sai shi ɗan kawai sai ya tashi, ya sa ɗan wani lungu ya raɓo, yana raɓewa ya shigo, kawai sai ga mala'ika Jibrilu. Da ya ga mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya gan shi, ya tambaye shi akan cewa shi me ya kawo shi nan, me yasa har ya kawo nan gujen? Shi ɗan ya ba mala'ika Jibrilu labari da cewa ni na zo ne bisa ga in samu labari shin me ke faruwa a wannan ƙasar ne, sai na gamu da kai a nan wajen. Sai mala'ika Jibril ya ba shi labari da cewa wali da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai hafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ɗan da ya ja ka sai ya ce ma mala'ika Jibril cewa shin ina da wani rabo a tattare da shi, shi wannan Annabi Muhammad da kace an haife shi? Ai mala'ika Jibril ya ce ma shi ɗan kwata-kwata baka da rabo a tattare da shi. Daga nan shi ɗan ya ƙara yin kururuwa daga tuwa rabo dai ba shi da shi a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan shi ɗan ya tafi da hasaran shi. Wanda duk wannan ya faru ne a ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan bayanin ya zo ne a cikin littafin Da'ilin Nubuwa na Imam Asbahani.